To ba rigima ta ɓarke tsakanin Sadiq Sani Sadiq da kuma Nuhu Abdullahi, wato tsohon jarumin fim ɗin Labari Na, akan siyasa na gwamnatin Tinubu, akan wannan maganar da Nuhu Abdullahi yayi.
Insha Allah.
Amma su ayyukan da ka kaddamar, shin wanda shugaban kasa ya gada ne ko kuma wanda shi ya fara ne da kansa?
Duka akwai biyu, akwai waɗanda ya gada, akwai kuma waɗanda shi ya fara asasa su. Misali, mu fara baka da na wanda ya gada. Akwai aikin Kano zuwa Maradi. Wannan aikin kaso 5 ya same shi. To kamar a ce sharan fili na aikin layin dogo daga Kano zuwa Jamhuriyar Nijar a Maradi. To a wannan kaso 5 da ya same shi, yanzu aikin ya kai shi kaso 60. To kaga yayi kaso 55 daga cikin 100 a cikin shekarunsa guda 2. To wannan kaga abin ayaba ne. Akwai aikin bututun iskar gas wacce gwamnatin baya ta fara dab da za ta tafi.
Bata karasa ba.
Bata karasa ba. Ai kusan ma an dai kaddamar da aikin ne, an dan fara shi da taba kalashi, wanda aikin bai taka kara karya ba. Tun da ya shiga office ya ci gaba da yin wannan aikin ba kakkautawa, saboda muhimmancin wannan aikin arewacin Najeriya, saboda bututun iskar gas ne ake sakawa tun daga jihar Kogi har zuwa jihar Kano. To wannan aikin yana da muhimmanci ga tattalin arzikin arewa. Wannan aikin a yanzu ya kai kusan kaso 83 cikin 100. To kaga kusan za a ce an kusa kammala wannan aikin.
Amma
Bayan wannan maganar da Nuhu Abdullahi ya faɗa, ga amsar da shi Sadiq Sani Sadiq ya fara bashi a Instagram. Ya ce gyaran titin Abuja zuwa Kano, gina hanyar jirgin ƙasa daga Abuja zuwa Kano wanda zai wuce zuwa har Maradi, ginin Island Dry Port na Zawaciki. Wannan shine slogan ɗin Sadiq Sani Sadiq kenan. Sai ya ce na zama confused ganin yadda wasu ke ƙoƙarin ƙwace credit na waɗannan ayyukan su baiwa Oga T-Pain. Ni dai a iya sani na, babu wani project makamancin haka da T-Pain ya yi ga mutanen arewa, face ma kisan kiyashi da ya zuba ido ake mana a arewa. Amma fa idan akwai abin alherin da ya yi ga mutanen arewa, to kuna ji, kwa iya gaya mana a comment section. Wannan ita ce maganar da Sadiq Sani Sadiq ya ba wa Nuhu Abdullahi amsa da ita. Ga kuma shi abin da shi Nuhu Abdullahi ya bashi amsa da shi. Sai ce tabbas akwai buƙatar a koma makaranta, in ji shi Nuhu Abdullahi kenan. Sai ya ce na ɗaya, ka je ka nema wa kanka ilimi me ake nufi da gwamnati. Na biyu, me ake nufi da ba da kwangila? Na uku, me ake nufi da ba da mobilization? Na huɗu, sannan ya ake ba da kuɗin kwangila? Na biyar, wani mataki mataki ake bi wajen ba da kuɗin kwangila? Na shida, wani kaso ake kammalawa na aiki sannan a sake ba da kuɗin kason gaba? Na bakwai, sannan idan an kammala aiki, wani kaso yake ragewa a hannun gwamnati idan ta tabbatar da ingancin aiki take bayarwa? Na takwas, sannan a wani kaso aiki yake a gwamnatin baya? Sannan a wani kaso aikin yake a gwamnatin yanzu? Idan ka samu waɗannan amsoshi, za ka gane cewar maganar ka cike take da jahilci, in ji shi Nuhu Abdullahi ya gawa Sadiq Sani Sadiq kenan. Ga kuma shi abin da shi Sadiq Sani Sadiq din ya ƙara gaya masa. Ya ce haba ɗan uwa, ya za ka yi saurin fushi haka har ka so zagi? Mai ilimi baya zagi fa. Sai ya saka emoji na dariya. Sai ya ce simple magana ce fa, kawai tambaya ce fa na yi, nake son jama'ar arewa su bani amsa. Me T-Pain yayi wa mutanen arewa shi da kanshi a cikin wanga gwamnati mai cike da kiyayya ga mutanen arewa fakat? Idan akwai, sai ka ce gashi nan yayi kaza kaza yayi kaza. Ba zagin ka na yi ba, amma idan ka ji haushi ka yi haƙuri, in ji shi Sadiq Sani Sadiq ya gaya wa Nuhu Abdullahi. Ga abin da shi kuma Nuhu Abdullahi ya ƙara mayar masa a matsayin amsa. Sai ya ce masa ni ba ɗan uwanka ba ne. Sannan ya ƙara da cewa na ɗaya, lokacin da marigayi Buhari ya ƙarasa layin dogo daga Abuja zuwa Kaduna, aikin Jonathan ne. Cewa aka yi an ƙwace wa Jonathan credits? Saboda gwamnati haka take, continuity ce. Ba wani shugaba da ya taho da kuɗi daga gidansu bare ya ce kuɗin gidansu ne, dole a bashi credits. Na biyu, aiki kuma akwai aikin titin Lokoja to Abuja Expressway. Na san zaka fi sanin amfanin wannan hanyar saboda nan mai gidanka ya ringa bi da kai ka nemo na cefa ne, in ji shi Nuhu Abdullahi ya gaya Sadiq Sani Sadiq kenan. To bari mu ga abin da shi Sadiq Sani Sadiq ya ƙara ce masa. Sai Sadiq Sani Sadiq ya ƙara ce masa haka, ya ce a ƙasashen da ke makotaka da Najeriya dukkansu suna da ƙoƙarin nesanta kansu da Faransa saboda sanin illarsu. Sai ya ce amma fa shi Oga T-Pain ƙara shiga cikinsu yake domin su haɗu su karya arewacin Najeriya. Ya ce an hana manoma kwanciyar hankali da za su noma abin da za su ci, an ƙirƙiri wasu sababbin nau'in ta'addanci da ƙaro sababbin ta'adda irin su Lakurawa domin a tarwatsa arewa. Shin me yasa babu su a kudancin Najeriya? Sai a ce an dawo da sabbin hare-hare na Boko Haram. Ya ce an ƙirƙiri sabbin faɗan ƙabilanci tsakanin Fulani da Hausawa.
Ya ce an ƙirƙiri sabbin hanyoyin takure talakawa da ƙaƙaba musu sabbin haraji ta hanyar basussuka da ake ƙara ciyowa domin a samu hanyar da za a yi controlling talakawa su yi abin da ake so su yi dole. Hatta sabbin nau'in irin da ake shigowa da su a wanga gwamnatin duka hanya ce ta karya arewa, domin an san akasarin 'yan arewa da noma suka dogara. Allah ga mu gare ka, ka tsare mu da sharrin masu sharri, ka tsare ƙasa ta Najeriya, ka tsare arewa baki ɗaya. Amsar da shi Sadiq Sani Sadiq ya mayarwa da Nuhu Abdullahi kenan. To ku a ganin ku, da Sadiq Sani Sadiq da kuma Nuhu Abdullahi, waye yake yin magana mai kama da ta mai ilimi? Shi Nuhu Abdullahi ya kira Sadiq Sani Sadiq da jahili, shi kuma Sadiq Sani Sadiq bai kira shi da jahili ba, amma dai ga bayanan da ya masa. To ku a ganin ku, waye ne mai ilimi a cikin su? Kun san dai Kano dama idan shekarun siyasa suka zagayo ana gwabza irin wannan rikice-rikicen. To na fara kawo muku irin waɗannan labaran daga yanzu, kuma zan dinga kawo muku su akai akai duk lokacin da aka samu irin wannan. I will keep you updates. Yawwa, follow up.